Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji madugun adawa a ƙasar Kamarun Issa Tchiroma Bakary ya ikirarin cewa ministoci da manyan hafsin sojojin ƙasar sun tashi murna bayan bayyana kansa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa a Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya yi iƙirarin cewa ministoci da manyan hafsun sojin ƙasar sun taya shi murna bayan bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka kammala. Issa Tchiroma ya bayyana cewa ministoci da manyan jami'an tsaro da ministoci sun kira shi ta waya sun jaddada masa goyon bayan su da niyyar biyayya ga kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma abin da jama'a suka zaɓa. Ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, yana mai nuna godiya ga waɗanda suka goyi bayansa tare da jaddada cewa wannan lokaci yana da muhimmanci matukan gaske. Ya ce, "Ina godiya daga zuciyata ga ministoci da jami'an gwamnati da suka kira ni kwanan nan domin nuna goyon bayansu. Wannan ba lokaci ba ne na wasa ko lissafi, lokaci ne na makomar ƙasa da zaman lafiya ke cikin haɗari. Kowa zai zaɓi ɓangarensa kuma da dama sun riga sun yi haka," in ji shi. Bakari ya kara da cewa wasu manyan hafsin sojoji sun tabbatar masa da cewa suna tare da al'umma. Bakari ya kara da cewa wasu manyan hafsin sojoji sun tabbatar masa cewa suna tare da al'umma ba tare da la'akari da matsayi ko iko ba. "Ina godiya ga wasu manyan hafsin sojoji da suka bayyana cewa ba za su ci amanar aikinsu na kare al'umma ba. Ina fatan sauran za su bi sahu na gaba domin tarihi zai tuna da waɗanda suka zaɓi al'umma fiye da jin daɗin kansu. Ya kamata mu yi kira ga 'yan jarida da su guji yaɗa labaran karya ko son zuciya. 'Yan jarida, kada ku bari a mayar da ku kayan aikin yaɗa labarai da ba su da tushe saboda neman matsayi ko abin duniya. Matasa na kallon ku a matsayin abin koyi, kada ku zama abokan gaba da al'umma. A ƙarshe Bakari ya yi kira da a haɗa kai, a zauna a cikin shiri da kwarin gwiwa. Lokaci yana da tsanani amma kyakkyawan fata ya fi ƙarfi. Tashi tsaye, mu haɗa kai, mu kasance cikin shiri. Makomar ƙasar nan tana hannunmu. Sai dai har yanzu hukumar zaɓe ta Kamarun bata fitar da sakamakon zaɓen ba. Ana sa ran ranar 26 ga watan nan da muke ciki hukumar za ta sanar da sakamakon zaɓe da a gudanar a ƙarshen mako da ya gabata. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.